Wasu rahotanni da muke samu na cewa gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani na cewa za a cire ma tsohon shugaban ƙasar Nijar, wato hamɓararren shugaban ƙasar Bazoum Mohamed, rigar kariya ta matsayin tsohon shugaban ƙasa domin a miƙa shi ga kotu ya fuskanci hukunci kan tuhume-tuhumen da ake yi masa, kamar yadda jaridu suka wallafa. Idan dai ba ku manta ba, tun a cikin azumin nan ne wasu rahotanni suke bayyana cewa gwamnatin Nijar na shirin sakin Bazoum Mohamed, wanda ake tunanin cewa za a sake shi ne a cikin wannan azumi da muke a ciki, kamar yadda kafar jarida ta DW Hausa ta wallafa a shafinta na sada zumunta, wanda mutane da dama suka shiga bayyana ra'ayoyinsu a kai bayan gidan jaridar ya wallafa a shafinsa na sada zumuntar Facebook, wanda yake cewa gwamnatin mulkin sojin Nijar ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani na shirin sakin hamɓararren shugaban ƙasar, wato Bazoum Mohamed, wanda gwamnatin ke ci gaba da riƙe shi tun bayan hamɓarar da gwamnatin nasa da ta yi a watan Yulin shekarar 2023 a Jamhuriyar Nijar.
Mata da dama suna shafe wasu lokuta masu.
Tuni dai mutane suka fara bayyana ra'ayoyinsu a kai, inda waɗansu ke maraba da wannan saki da gwamnatin Nijar ɗin ke shirin yi wa hamɓararren shugaban ƙasar, yayin da a gefe guda kuma waɗansu na cewa ya kamata shugaban mulkin sojin Nijar Abdurrahman Tchiani ya kula ƙwarai da gaske kafin sakin shi hamɓararren shugaban ƙasar ta Nijar, wato Bazoum Mohamed. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna goyon bayan a sake shi ko kuma kuna ganin a hukunta shi zai fi? Mu dai babu abin da za mu ce face Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashenmu na Afirka lafiya, ka haɗa kawunanmu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.